Ya Allah na Ubangiji na, ni bawanka ne kuma ɗan bawanka, na bar mabartata tun asuba a lokacin da tarmamuwar ƙaddararka take ɓullowa a cikin yardarka, tana watsa haskenta a sararin duniya gaba ɗaya bisa umarnin da ka ba da a cikin littafin ƙaddararka. Yabo ya tabbata a gare ka, ya Allah na, a bisa abun da mun ka waye ma na ɗaukakar hasken saninka. Ka saukar mana, ya Ubangiji, da abun da za ya faɗakar da mu, ya kauce mu da duka wani abu da ba kai ne ba, kuma ya kauce mu da duka wata dogara in ba gare ka ba. Ka tabbatar ma duka waɗanda nake ƙauna, ‘yan uwana maza da mata, da ni kaina alherin duniya da na lahira. Ya kai abun ƙaunar duka halitta, abun so ga duka duniya, ka keɓe mu a cikin ɗaukakarka daga sharrin waɗanda ka la'anta masu raɗar ɓanna a cikin zukatan mutane. Kai ne mai ikon aikata abun da kake so, kai ne ba shakka mabuwayi, mai taimako cikin halaka, rayayyen sarki. Ya Ubangijina Allah, ka saukar da alheri bisa wanda ka hihita, wanda ta hanyarsa ka ware nagari da maƙetata, kuma ka taimake mu cikin alfarmarka don mu aikata abubuwan da kake so, kake ƙauna. Ya Ubangijina, ka saukar da albarkarka bisa waɗanda suke wanzama kalmarka, kuma da waɗanda sun ka juya fuskarsu zuwa gare ka, kuma sun ka saurari kiranka. Haƙiƙa kai ne Ubangijin halittu, mai mallakar komi,